Danna subscribe sannan ka taɓa ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu a kan lokaci. Mun gode.
Bismillahirrahmanirrahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Allah, muna roƙonka ka kare mu da karewarka daga sharrin mutum da aljan. Jama'a, assalamu alaikum. Sunana Saminu Suleiman, wanda ake kira da Saminu Algaita. Yama dai ni ne zan sake kasancewa a tare da ku a cikin shirin namu na Jinin Maciji, littafin da Dr. Ahmad BM ya rubuta. Ku kasance da Algaita Media. Idan ba ku manta ba, a makon da ya gabata, na tsaya ne inda nake ba ku labarin. Ni ce wadda nake wakiltar wanda ake zargi da laifin kisan kai. Bayan ta gama gabatar da kanta, ita ma sai ta koma. Daga nan ne sai alkali ya buƙaci lauyan masu gabatar da ƙara. A inda ya tashi ya sake gabatar da kansa, inda ya buƙaci kotu ta ba shi dama ya yi min wasu 'yan tambayoyi. Yayin da ya faɗa haka ya yi godiya, alƙali ya gyara zama bayan ya gama wasu 'yan rubuce-rubuce. Kotu tana buƙatar wanda ake ƙara ya fito ya tsaya a gaban kotu yanzu yanzu. Daga nan ne muka tsaya, yanzu kuma za mu ci gaba. Na yi matuƙar razana sosai, ƙirjina ya buga da ƙarfi, a inda ƙafafuwana duk suka taru suka yi min nauyi. Kaina ne min wani ƙato, ji nake tamkar in faɗi. Haka na lallaɓa na miƙe na fito. Gurin da nake a tsaye fuskar mutane nake kallo. Duk wanda ke so na haƙiƙa idan ya ganni dole ya tausaya min. Domin yadda na rame na yi baƙi, idanuwa na suka koma loko sosai. Ci gaba na yi da ɗaga kaina ina ɗan duban mutane a hankali. Yayin da idan na ɗaga kai na kalla sai na sunkuyar da kaina ƙasa. Ɗagowar da zan ƙara yi sai idanuwana suka kai kan iyayena tare da babban aminina. Ko da muka haɗa ido da shi sai na sunkuyar da kaina ya zuwa ƙasa. Yayin da baristan nan ya taso ya ƙaraso gurin da nake. A inda yake tambaya ta, sai da na ɗan yi jinkiri a raina domin gudun kada in faɗi abin da zai zama kuskure. Can daga baya sai na yanke shawarar gaya masa, inda na ce masa, sunana Sajid Abdullahi. Kafin na gama rufe bakina sai ya ƙara turo min wata tambayar. Amsa masa na yi, na ce masa ina aikin gwamnati. Barista ya ƙara jeho min wata tambaya a inda yake ce min,
Ranar 20 ga wannan wata da yamma, misalin ƙarfe 4 na yamma, kana ina?
Nan take gumi ya karyo min, na yi shiru na kasa bashi amsa. Har sai da ya min magana a karo na biyu. Ya ce min ka shiru, kotu tana sauraron ka. Sannan na share gumin da yake fuskata na bashi amsa, na ce masa ina cikin hotel ɗin White Light. Barista ya ƙara cewa,
Ko za ka iya gaya wa kotu me ya kai ka gurin?
Kafin na bashi amsa sai na ji an ce, "Objection, my lord." Farida ce ta yi magana a inda ta ci gaba da cewa, ta ce, ya mai girma mai shari'a, ina roƙon kotu da ta sa lauyan masu gabatar da ƙara ya gyara tambayoyinsa, saboda tambayarsa ba ta cikin jerin hurumin tambayoyin da ya kamata ya yi. Saboda za ta iya yiwuwa abin da ya kai shi hotel ɗin sirrinsa ne shi shi kaɗai. A inda ta ce, na gode ya mai girma mai shari'a, ta koma ta zauna. A inda alƙali ya buƙaci lauyan masu gabatar da ƙara da ya gyara tambayoyin. Lauyan masu gabatar da ƙara ya ce,
Na gode ya mai shari'a.
A inda ya sake kallo na ya ce,
Sajid, A wannan rana ta 20 ga wata, an sami gawar Alhaji Ɗahiru a bakin ƙofar ɗaki mai lamba 8, yayin da 'yan sanda sun tabbatar da cewa harbinsa aka yi. Kuma harsashin da aka yi harbin da shi an tabbatar da cewa ya fito ne daga ɗaki mai lamba 8.
Kuma kai da kanka ka amsa cewa wannan bindiga taka ce. Shin idan baka da wata manufa ko alaƙa da kisan wannan bawan Allah, me kai ka wannan guri? Kuma bincike ya tabbatarwa da 'yan sanda cewa an zo an same ka a daidai lokacin da kake ƙoƙarin fitowa daga ɗakin mamacin. Sannan masu shiga da fici sun tabbatar da cewa kafin mamacin ya mutu, ka zo bayan ya ɗan ɗau lokaci a cikin hotel ɗin, ka nuna wata shaida da take nuna alaƙantuwa da wannan mamacin, wadda idan mutum ya zo yana buƙatar ganawa da shi yake nuna irin shaidar kafin su bar shi je gurinsa. An tabbatar da cewa ka nuna wannan shaida, sannan suka baka izini. Na ɗan yi shiru na ɗan wani lokaci, a inda na ce ba ni da wata alaƙa da mamacin. Lauyan ya ce mun good, to me ya kai ka ɗakin mamacin? Nan dai kawai na fito da gaskiyata, na kwashe duk labarin abin da ya faru tun daga farkon haɗuwanmu da Ummu Kulsum har zuwa wannan lokaci na faɗa. Inda na gaya masa a ƙarshe na ce ni ba ni da wata alaƙa da shi kuma ba ni na kashe shi ba. Ga wanda ake zargi da kashe shi kuma ga abin da ya faru. Nan take lauyan ya juya yana faɗin, ya mai girma mai shari'a, wannan labarin da Malam Sajid ya bayar labari ne mai kama da shikaya. Domin kuwa abin da yake cewa shine wai wanda ya kashe Alhaji Ɗahiru bayyana yayi a cikin ɗakin, bayan kuma ya kashe shi inda ya sake ɓace tare da budurwarsa. Wannan ina ganin yana neman ya wahalar da shari'a ne kawai. Da haka ina roƙon kotu, ya mai girma mai shari'a, da ta ba ni dama in gabatar da shaiduna da suke tabbatar da cewa Malam Sajid shi ne ya kashe Alhaji Ɗahiru. Inda alƙali ya ba shi dama ya ce ya gabatar da shaidunsa. Nan take ya ɗauko takardu fayil ɗinsa da yake hannunsa, inda ya fitar da wata takarda ya miƙa wa alƙali. Yake cewa wannan ita ce takardar shaidar sawun hannunsa da aka samu a jikin bindigar da aka karɓa daga hannunsa. Kuma ƙwararan hujjoji sun shaida cewa harsashi da ya fita guda biyu daga cikin bindigar, da wannan bindigar aka yi harbin kuma daga cikin wannan bindigar ya fita, wannan sawun hannunsa ne. Da wannan ƙwaƙwarar hujja nake roƙon alƙali da ya gabatar da hukunci akan mai laifi daidai da abin da ya aikata. Na gode ya mai shari'a. Nan take barista ya koma gurin da yake zauna. A inda alƙali ya yi rubuce-rubuce, bayan ya kammala rubuce-rubuce ɗago yake cewa, lauyan wanda ake ƙara, ko kuna da hujjar da za ku gabatar wa kotu wadda za ta warware wannan hujja? Nan take barista Farida ta tashi take cewa, ya mai girma mai shari'a, duba da rashin ƙwararan hujjoji da wannan barista ya bayar, ina roƙon kotu da ta ɗage ƙarar nan har zuwa wani lokaci, a inda mu ma za mu samu dama da za mu gabatar da ƙwararan hujjoji a gaban kotu wanda kotu za ta gamsu da su. Haka dai alƙali ya yanka hukunci cewa duba da rashin ƙwararan hujjoji daga kowane ɓangare, an ɗage sauraron wannan shari'a daga nan har zuwa sabon watan da za mu shiga. 7 ga wata za a dawo a ci gaba da shari'a. Sannan kuma kotu tana umartar kowane ɓangare zuwa lokacin ya zo mata da ƙwararan hujjoji wanda kotu za ta gamsu da su. Nan take alƙali ya buga gudumarsa inda kowa ya miƙe aka fito. Haka 'yan sanda suka tasa ni suka fito da ni, 'yan uwana suna kallo suna ji, haka suka dinga kallo na suna zubar da hawaye, suna tausaya min. Wani kallo barista Farida ta yi min bayan mun haɗa ido da ita, har sai da na ji zuciyata ta buga. A lokacin na shiga yi wa kaina tambaya, Ina cewa, shi wannan kallon na tausayi ne ko kuma na menene? Ina cikin wannan tunani sai kawai na ji an tasa ƙeyata ya zuwa cikin wannan mota. Haka aka rufe motar, aka ja motar aka koma da ni. To jama'a, a nan ne za mu dakata, sai kuma idan Allah ya kai mu mako na gaba. Ku kasance da Algaita Media